Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Ungozoma. Wanda marubuciya Mama Afra ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Salele da Taji kuwa dariyar da suke dannewa ce ta fito fili. Dan tun shigowar Laila suka yi wa idanunsu masauki a kan mai gari, yanda ya yi wani wurjanjan kamar kwarton da mai gida ya kama. "Ansitu lilƙaniyatukum," mai gari ya faɗa. To fa, mai gari ya fara koyo Larabci. Wato mu yi shiru don ƙaniyarmu. Taji ya faɗa yana ƙara dariya har da riƙe ciki. Salele ma dariyar yake yana rufe bakinsa da tafin hannunsa. "Ku ungo ku raba," mai gari ya faɗa yana watsa musu yatsunsa biyar alamar daƙuwa. Gwaggo tana buɗe gida ta ga mai unguwar gabas Malam Lawandi, shi da babban ɗansa Audu, matashin saurayi ne. "Ina wuni, Malam Lawandi?" Gwaggo ta faɗa tana muzurai, ita ba don ba don ba da ta daina ungozomancin nan, dan dai kawai babu yanda za ta yi ne. "Haba Ramma, ai gaisuwa ma ‘yar ta yi daɗi ce. Zuwai da Talatu suna can hajaran majaran kamar ba sa yi ba. Naƙuda kowacce haihuwa ta zo gadan-gadan, amma ke kina ta gaisuwa," ya faɗa a ruɗe don shi gaba ɗaya hankalinsa a tashe yake. Shi kuma Audu ɗansa sai muzurai yake alamar daga barci aka taso shi ba da son ranshi ba. Gwaggo tana shirin yin magana Laila ta zo ta banko ƙofar gidan baram. Har ta kusa buge Gwaggon da take tsaye a kusa da jikin ƙofar. Ta matsa gefe da sauri ganin za a haɗa da hannunta. Dariyar yaƙe kawai ta yi tana faɗin, "Allah sarki, to babu damuwa, ai sai mu ɗunguma zuwa gidan naka. Ashe su duka biyun ne ma suke naƙudar. Ai na ga ita Zuwai cikin nata ya fi yin turtsitsi, zatona sai ta rigayi Talatu." Ta faɗa lokacin da malam mai unguwar gabas ya shiga gaba, ita da ɗan nasa Audu suka take masa baya. "Ni Ramma ina ganin abin al'ajabi, wai ango ya kwana da ƙunzugu. Shi kenan ni haka zan ke rayuwa kullum daga wannan sai wancan. Duk dare kowa yana can yana bacci, amma ni in ƙare a gantali ina wa mata ingozomanci," ta faɗa a zuciyarta. Tana sakin wata ƙatuwar hamma ta rashin bacci da kuma guntuwar yunwar da take addabar 'ya'yan hanjinta. "Ku dakata da tafiya, zan ba ku tsaraba." Wata murya daga saman bishiyar kuka da take gefen hanya ta faɗa lokacin da suka zo saitinta. A sukwane Gwaggo ta yi taku ɗaya biyu sai ga ta sun jera da Malam Lawandi. Su duka suka cure a wuri guda don babu halin gudu. Bata wata wata ba ta ɗaga babbar rigarsa da take jikinsa ta shige, sai ga kanta ya fito daga hannun babbar rigar. Audu ma ganin haka sai ya shige cikin rigar malam ɗin daga ɗaya gefen da yake, ita Gwaggo ta gefen hannun hagu ta shiga. Shi kuma sai ya shiga ta gefen hannun dama. Sai ya zamana kan Malam Lawandi ne a tsakiya, su kuma nasu yana gefe da gefe. "Ku ungo tsarabar tsamiya a yi wa masu jego kunu. Ga kanwa kuma in za a dama musu kunun kanwa." Aka sake faɗa daga saman bishiyar. Matan Baba ne dama masu naƙudar, shi ya kamata ya karɓa musu tsarabar. Audu ya faɗa yana rarraba idanu. "Wannan yaro da kaifin basira kake. Ni ma ba ni da haɗi da masu haihuwar. Ungozomanci kawai zan je tunda ai ba laifi ba ne. Duk cikin taimako ne, gani na yi abin duniya mene ne? Kaza ta jawo muzuru kwanan gida." Gwaggo ta faɗa tana kallon Audu, muryarta har karkarwa take. "Shi kenan yau kashina ya bushe, na yi arangama da fatalwar nan da ake ta labari." Malam Lawandi ya faɗa a ransa yana jin kamar ya kurma ihu. "Malam, ko in sauko in kawo maka?" Aka faɗa dai daga saman bishiyar. To fa abin na yi ne. An biya wa bazawara aikin hajji. Gwaggo ta faɗa a ranta tana jinjina maganar. "Dan Allah ka mini rai, wallahi in haihuwar ce ma ba kwa so a yi, ina zuwa gidan sai kowacce a ce ta rufe mafitar ɗan nata da ɗan diras su daina naƙudar, ko kuma a ɗinke musu wurin haihuwar, shi kenan ba sai sun haihu ba. Amma ni ina zan kai tsamiya da kanwa a talatinin daren nan?" Malam ya faɗa yana jan hanci don ya ɗan kalli fatalwar saman bishiyar. Farin kaya ne a jikinta sai wata baƙar leda da take miƙowa. "Haba kai kuwa, ka karɓa mana, so kake sai ya sauko? Kai da ka samu tsuntsu daga sama gasasshe."
An hutashe ka da siya, in ba abin rabo ba ne tsintar ƙwan jaki, ta yaya haka za ta faru? Gwaggo ta faɗa tana fatan Malam Lawandi ya karɓo ledar kar abin ya shafe su gaba ɗaya. Ke kuwa Ramma, ki karɓar wa 'yar uwarki, 'yar uwar 'yan uwanki saƙo mana. Kin ga ai abin babba ne, ingozoma da adda. I Gwaggo Ramma. Audu ya faɗa don shi zuwa lokacin fitsari ya fara surnano masa saboda tsurewar da ya yi. Baba, don Allah ka karɓi tsamiyar nan da kanwar, kar fatalwar nan ta sauko kusa da mu. Audu ya faɗa cikin raɗa-raɗa. Babu abin da zai sa in karɓi abu a hannun fatalwa. Kai ba ɗana ba ne, ka wakilce ni mana. Baba, kai fa ka sha miya, ni kuwa yanzun nake ganiyar shekaruna. To don ubanka ba miya ba, ko kukar kaɗi zalla na haɗiya ba zan karɓa ba. Kai ko ma kukar kanta na cinye ba zan karɓa ba. Kuma an ce maka duk tsufan mutum yana son mutuwa ne? Shi ma ya faɗa duk cikin raɗa. Gwaggo kuwa idanunta a kafe a bishiyar nan, ganin fatalwar ta fara tasowa daga saman bishiyar a saman iska. Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin sai ido, bebiya ta auri makaɗi. Amma dai Malam Lawandi, da ka sako ni a wannan matsala ka taƙaice ni, kuma ban yafe muku ba, an ce da karuwa hayo gado. Dama ni ma ganganci ne haihuwa da damuna. Gwaggo ta faɗa a zuciyarta. Gwaggo da Audu ganin fatalwa tana neman saukowa da sauri suka ƙanƙame Malam Lawandi. Da ya buɗe baki yawu yana kwaranya, shi bai ma san ma'anar buɗe bakin yawu yake zuba ba. Shi dai ya tsinci kansa ne da aikata hakan. Allah ka yafe mini, na rungumi mijin da ba nawa ba. Wuya in ji tsula, wallahi ba don ana yanayin tsoro ba, ba zan iya rungume mijin Zuwai da Talatu ba. Suna can a halin rayuwa ko mutuwa, suna naƙuda. A ce ni ina maƙure da jikin mijinsu kamar wata kyanwa. Abin na dubawa ne. Cewar Gwaggo a zuciyarta. Gwaggo ganin abin ya sauko ƙasa, sai dai ba wai ya dira a ƙasa ba ne, kawai dai a saman iska yake. Cikin rigar Malam ta ƙara shigewa har ta yi nasarar saka kan nata a wuyan rigar Malam Lawandi inda kansa yake. Sai ya zamana kawunansu ne su biyu a cikin wuyan rigar. Audu ma ganin za a yi babu shi sai ya turbutshe nasa kan, shi ma mai unguwa faɗi yake. Audu, rigata ce fa ta ƙaramar sallah, ko baka gane shaddar ba? Yau ma ɗaurin aure na je da ita na dawo na rataye. Shi ne kiran nan na gaggawa da aka mini na naƙudar su Zuwai na sako ta na taho. Don Allah kar ka mana sanadiyyarta. Ya faɗa jin Audu yana tusa kansa. Ɗit! Ƙarar yayewar rigar mai unguwa ta ziyarci kunnuwansa, wanda sai a lokacin ne ma ya lura da kan Gwaggo duk cikin wuyan rigar tashi. Oh Allah, na shiga uku ni Lawandi. Allah ka kawo mana agaji. Ashe shi yasa nake jin wuyar rigar ta matse ni. Ashe har da kan matar mai gari a cikin wuyar rigar. Shi kenan sun nakasta mini rigar shadda ta ta ƙaramar sallah. Shaddar shiga taro. Ya faɗa a ransa yana jin kamar ya yi kuka, musamman idan ya kalle su ta wutsiyar idanunsa. Ya ga kan nasa a ciki, sai ciccire idanu suke yi, musamman Audu. Su duka ukun sai a lokacin suka lura da kan fatalwar da yake gabansu na ƙwarangwal ne ba na mutum ba. A take Audu ya saka hannunsa na dama yana shafo hawayen da suka ɓalle masa tamkar an buɗe famfo. Sai kuma ya saka hannunsa na dama ya tare tafin hannun, ya fara tarar ruwan hawayen a cikin hannun. Da shi kansa bai san dalilin yin hakan ba. Tsabar tsoron da ya shiga ne. Malam Lawan hannu biyu ya saka yana ta shafar kai tamkar mai alwala. Haka yake shafar kai tun daga gaban goshi har sai ya kai ƙeya, sai ya sake dawowa, sai kuma ya yi shaƙar hanci ya face, ya sake yin wata shaƙar. Hakan ya maimaita shi sama da sau 10. Kawai sai yake ganin kamar wanda aka ba umarnin yin hakan. Gwaggo ma tun da ta yi ido biyu da kan ƙwarangwal ta rintse ido ta buɗe ta tabbatar da ƙwarangwal ne, ramin idanun ma babu komai a ciki. A take ta buɗe idanun tare da sako hannunta, ita ma ta zame kan hijabinta. Ya dawo wuyanta, babu shiri ta cire ɗankwalinta ta jefar. Bata ma san inda ya faɗa ba, kitso kawai ta fara yi wa kanta da kanta. Sai ta kai rabin kitson sai kuma ta saka yatsunta ta tuje kitson. Da yake dama ba wani kamuwa yake yi wa, tsabar tsoro da fargaba ne ya sa ta rasa me ma za ta yi. Wuyan rigar Malam Lawan kuwa ya yage gaba ɗaya, don yanzu har wajen kafaɗarsu wuyan rigar ya je. A hankali fatalwar ta ƙara matsowa gabansu, wanda hakan ya hassada Ya hassada su duka ukun suka ji saukar fitsari ba tare da birki ba. Daga saitin Gwaggo ta tsaya, har lokacin a kan iska take, ƙafafunta a naɗe tamkar wacce take a zaune. Gwaggo da numfashinta ma ya tsaya cak, ganin ta ga fatalwa sai ta ji fatalwar ta kai hannu kan gashin kan nata. Ta ce, bari na miki kitson ko? Yau na ga abu bambara-kwai, wai namiji da suna Hajara. In ba don fallasa auren bashi ba, ni cewa na ki mini kitso, ki bar ni mana in yi da kaina. Ai guntun gatarinka ya fi sari ka bani. Duk da dai na san idan makaho ya ce a yi wasan jifa to ya taka dutse ne, amma dai kai ka faɗa. Uwar sarki a doki, ai kura ma ta san gidan mai babban sanda. Sai dai kamar da gaske wai karuwa ta ga noman ɗan koli. Gwaggo ta faɗa a ranta, jikinta yana karkarwa jin hannun fatalwa ya taɓa gashin kanta. Da alama dai da gaske fatalwar kitson za ta mata. Ƙulna ya naru kuni bardan wa salamun ala Ibrahim. Gwaggo ta daddage iya ƙarfinta ta faɗi addu'ar da ake tofa wa mutum a wajen ƙuna idan ya ƙone. Ita kanta da ƙyar ta yi yaƙi da baki da ƙwaƙwalwarta ta samu furta lazumin. Duk da muryarta tana rawa har da disko ma. Fusgar gashin fatalwa ta yi da ƙarfi sai kuma ta sake shi yadda Gwaggo za ta ji a jikinta. Wayyo ni, wayyo ni, wayyo ni ya ni, ni dodo. Gwaggo ta ƙara samun nasarar karanto wata waƙa daga cikin tatsuniyar da ake yi wa yara. Yadda jikinta yake karkarwa, za ka ɗauka a cikin freezer aka saka ta. Ta ɗau mugun sanyi amma ba komai ba ne sai tsoron da take ji. Su fatalwa ta tafi a kan iska ta tsaya a daidai kan Malam Lawandi da har lokacin yana ta shafar kai da shaƙar hanci. Ganin layi ya zo kansa bai san lokacin da ya ƙara ƙaimi wajen shafar kai da shaƙar hanci ba. Ganin tana dab da shi sai ma ya ƙara haɗawa da ƙwaƙular kunne. Ai sai an yi shaƙar hanci ake wanke fuska, sai kuma a wanke hannu sannan a yi shafar kai. Sai kuma ƙwaƙular kunne ya biyo baya. Allah ba da lada, bari ka gani. Cewar fatalwa tana miƙa hannunta da Malam Lawandi ya ji kamar wani ƙarfe sai uban farata zaƙo-zaƙo. Ta shiga shafa masa fuskarsa tamkar dai tana masa wankin fuska. Iza waqa'atil waqi'a laisa liwaqa'atiha kaziba kafidatun rafi'a iza rujjatil ardu rajja. Malam Lawandi ya shiga karanto suratul waqi'a cikin ƙira'ar Warshi, yana karatun yana kuka. Kuka yake, hawaye yana zuba kamar an buɗe bakin famfo, ga shi har lokacin suna kaface a cikin babbar rigarsu su duka, babbar rigarsa su duka ukun. Audu jin mahaifinsa yana karatu yana kuka sai shi ma ya shiga rusa nashi kukan. Saboda an ce wai yi wa kanka hisabi kafin a yi maka. Domin shi bai iya karatu ba sai shegen yawo, sai gagara ya sa a gaba. Yau ga ranar addu'a da karatun Alƙur'ani, to shi dai bai iya ba. Yau ne Audu, Aududu ɗan malam, na ga ta kaina. Ga shi zan ga abin da ya ture wa buzu naɗi. Na yi saki na dafe, wai mace ta rabu da mai kuɗi ta auri talaka. Ga shi na ga fatalwar nan ta sako mu a gaba sai inda mai ya ƙare shiga motar mai taɓi. Ya faɗa yana rushewa da kuka tare da ci gaba da tara hawayen nasa kamar yadda yake yi don ya fara sarewa. Tunda ya ga mahaifinsa ma da ya iya karatu ga shi yana yi yana kuka. Yana ganin kamar ma da ƙyar ya warto karatun. Saboda ruɗu, bare kuma shi da cikakkiyar Fatiha ma bai iya ba. Gwara ma wasu abin sai dai in ya ji ana faɗa. Gefen Audu ta matsa ta tsaya ta ƙura masa idanunta da babu ƙwayar idanu a ciki. Abin da ya ƙara ruɗa masa ciki kenan har yana jin tamkar zai fara gudawa. Don zuwa lokacin ya ji fitsarin nasa ya ɗan kafe, da alama ya ƙarar da fitsarin marar tashi. Bari a tare maka hawaye. Tun kan ta ƙarasa faɗa Audu ya ce, na hutar da ke, don Allah ki mani rai. Haba ɗan samari kyakkyawa. Ai aiki bai kamace ka ba. Ta faɗa tana kai hannu ta shafo fuskar Audu. Baba, don Allah ka bani addu'a ko ta korar shaiɗanun mutane ce, ba sai ta shaiɗanun. Ni ko addu'ar saka tufafi ce ma ka bani, don Allah babana. Allah dai ya maka albarka. Baba, ka bani addu'ar shiga kabari in za a saka ni a ciki in yi, don kar in yi fatalwa in ke tsorata mutane in na mutu. Audu yake ta faɗa a gigice don duk ya fita a hayyacinsa saboda tsabar tsoro. Wa alfa ya sayyidaha ladal bab. Ƙalu ma jaza'u man arada bi ahlika su'an.
Illa an yusjana aw azabun alim. Malam Lawali da baya fahimtar maganar ɗan nasa Audu yake janyo ayar da bai fara daga farkonta ba. Shi kansa da za a saka masa wuƙa a wuya bai ma san a wace sura take ba. Ya je ji ta zo baki.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.